Wallahi ‘yan uwa, in muka gane darajar da Allah ya yi wa mace a addinin musulunci ko, ina jin kowace a cikinmu ya ci duk sanda ta tuna wannan abun ta murmushi ta ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki. Mace a matsayinta na uwa, Allah maɗaukakin sarki ya karrama ta, ya darajta ta. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Allah ya wasici ga ɗan adam na cewa ne ya mutunta iyayensa, ya darajta su, ya kyautata musu, ya faranta musu cikin abin da yake ba saɓon Allah maɗaukakin sarki ba. Sai aka ware uwa mace, ake tunatar da kai irin fama da godon da ta sha a kanka. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, ashe goyon cikin nan da kika yi, rauni bayan rauni, wahala bayan wahala, yarfa gumi bayan yarfa gumi, dare nan nan da kika yi da kaza duka, Allah maɗaukakin sarki bai bar shi ya tafi haka ba. Shi yasa wani da ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa ya fi cancanta da in kyautata mu'amala ta da shi? Manzo Allah ya ce mahaifiyarka. Sai ya ce sai wa? Sai mahaifiyarka. Sai wa? Sai mahaifiyarka. Karo uku sannan aka ambaci uba. Wannan daraja ce ko ba daraja ba ce? Daraja ce. Macen da ta kasance da ana kyamatar a haife ta, sai aka zo aka yi mata gurbi akan cewa baiwa ce daga Allah, kyautayi ne daga Allah. Sannan ba ma wannan ba, in Allah ya azurta ka da ‘ya'ya mata, manzo Allah ya ce biyu zuwa uku a wata riwayar, ka kyautata tarbiyyarsu, ka riƙe amanarsu har suka kai matakin aure, ka aurar da su, manzo Allah ya ce za su zamanto maka kariya daga wuta. Wannan daraja ce ko ba daraja ba ce ba? Daraja ce. Idan an aure ki, ba a ce a zauna da ke yadda aka ga dama irin da yanda ake yi din ba. Sai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku mu'amalance su da abin da yake ma'rufi, kyakkyawan mu'amala, daɗaɗawa. Manzo Allah bai gushe bai yana wasici akan sha'anin mata, wastausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhila. Manzo Allah ya ce ina muku wasici da ku mu'amalanci mata da alkhairi, ku mu'amalanci mata da abin da yake ma'arufi ne, abin da yake zai daɗaɗa rai, abin da yake sunan shi tausayi, sunan shi kaffa kaffa, sunan shi mutuntawa, sunan shi darajtawa. Manzo Allah ya faɗi raunin mu na cewa Allah ya halicci mace daga ƙashin haƙarƙari, kuma mafi tankwarewar ƙashin haƙarƙari shine na ƙasansa, kuma daga nan aka halicci mace. Ashe sai ka yi haƙuri da ita. Wannan hanzari ake ba wa mazaje akan matayen da Allah maɗaukakin sarki ya sanya ikon su a ƙarƙashin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi gawa ga iyalinsa, kuma ni ɗin nan na fi ku kasance mafi alkhairi ga iyalai. Ku duba ku yadda aka sa taken alkhairi, kamban alkhairi, yadda zaka mu'amalanci iyalanka da abin da yake na alkhairi. Mace a matsayinta na ajnabiyya, ma'ana ga namijin da yake ba yi da alaƙa da ita ta jini, ma'ana ba muharraminta ba, ba a ce ya haike mata ba, ba a ce ya tozarta ta ba, ba a ce ya mu'amalance ta da mu'amala wadda take mara kyau ba, kai abin da zai kai ga zuwa ma ya zake mata ko ya mata abin da yake tozarci ne a gare ta sosai, da Allah madaukakin sarki ya rufe duk wata ƙofa da za ta kai zuwa ga wannan. Shi sa aka ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, su rintse gannan su ga matayen da suke ba halaliyar su ba ne ba, saboda kar wannan ya bayi zuwa ga su cuta musu. Ashe kowane ɓangare addini so yake baki kariya. Manzo Allah ya ce da Anjasha lokacin da suke tafiya da ayari, mata suna kan dabbobi ababen hawa, raƙuma da ake tafiya da su, yana sauri sauri, ya ce wai da ka ya Anjasha rifqan bil qawarir, bisan nusan ya Anjasha, a bisan nusan da kayan ƙarau ɗin nan, kwalaban nan da aka ɗebo. Wannan ya nuna ashe manzo sallallahu alaihi wasallama ya sanya mace a matsayin aba ce da za a tarairaye ta, ko da ba ka da alaƙa ta kai tsaye da ita ta fuskar abin da ya shafi muharrami ko ta fuskar abin da ya shafi auratayya. A matsayin ta na mace musulma, shari'ar addinin musulunci da ta zo sai sanya mace a ko da sha'anin jihadi ne, in an je ba a kashe mata, sai fa in an samu wani abu wanda yake na cutarwa da gare ta kai tsaye, to a nan lokacin ta keta alfarmar da take da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙi sukutun da guda aka yi shi saboda da aka keta alfarmar mace. Ta je kasuwar Yahudawa, wani bai Yahudu ya take mayafinta, ta tashi za ta miƙe, ya zamanto hijabinta ya yaye, ta yi ƙara. Saboda wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Wannan duk yana nuna mana irin yadda mace take da daraja, take da kima a gurin al'umma baki ɗaya.